بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 26 ga watan 11 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna a cikin wannan littafi mai albarka, wato darasin wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ali bin Muhammad Al-Asqalani, wanda muna ɓangare ko kuma littafin da ya shafi aure. A wannan muna babi na ciyarwa, saboda cikin haƙoƙin aure akwai ciyarwa. Shine alaƙar da ya sama da ya kawo babun nafaƙa a littafin aure, saboda cikin haƙoƙin da suka ratayu a kan miji na haƙoƙin matar shi a kan shi shine ciyarwa. To sai mala ya kawo wannan ciyarwa. To a ƙarƙashin wannan babi na ciyarwa har wa yau mun ji cewa a wajibi ne mutum ya ciyar da duk wanda nauyin shi ya rataye a kan shi. Akwai wanda ciyarwa su wajibi ce, kamar da wasu kuma ciyarwa su kyautatawa ne da sadar da zumunci. Muka ji waɗanda suke ciyarwa mutum wajibi shine karan kan shi, matar shi, ‘ya'yan shi da bawan shi, da kuma duk wani abu mai rayuwa da ya mallaka, irin dabbobi na kiyo, kamar irin raƙumma, shanu, awaki da tumaki, ko kuma na aiki irin dawaki da raƙumma har wa yau, da kuma jakai. Dukkan su wajibi ne idan mutum ya mallake su ya ciyar da su. Mun ji ciyarwa ta wajibi, mun ji kuma wadda ba wajibi ba, wadda ita tana da sharaɗi, wace ce? A ita ce ta ɗan uwan mutum, makusancin mutum. Idan mutum makusancinka ne, to wajibi ba wajibi ba ne ka ciyar da shi, amma yana cikin kyautatawa. Sharaɗi a nan shi ne ya zama kana da hali na me na ciyar da shi, kana da hali na ciyar da shi. Sannan kuma da ciyarwa ta wajibi da wadda ba wajibi ba, mun ji Allah maɗaukakin sarki ya ce liyunfiqa zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda yake da wadata ya ciyar gwargwadon wadatar da Allah ya mashi, amma wanda ya zama arzikin shi ya kukunta, to ya ciyar gwargwadon hali, ya ciyar gwargwadon hali. Wannan a kenan ba mu gama wannan hadisan da suka zo ƙarƙashin wannan babi ba, sai kuma lokaci yayi muka dakata. Yau da ikon Allah za mu ci gaba A daga inda muka tsaya a wancan satin. A wancan satin mun karanta hadisin Sayyidatina Aisha, wanda muka ji Sayyidatina Hindu binti Utuba ta zo tana tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan fatawa na ya za ta yi da mijinta da ya zama ɗan mako da bai bata abin da za ta iya ci da ita da iyalinta, abin da zai ishe su. Mun ji hadisin Tariq al-Muharibi, wanda ya ce sun zo Madina suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana akan mimbari yana hutuba, yana cewa wanda ke ba da kyauta a yadul mu'ti al'uliya, mai ba da kyauta shine hannun shi ko da yaushe ke a sama. Mun ji wannan magana da kuma daraja wanda ke badawa fiye akan wanda baya badawa. Har wa yau an uwa mun ji a hadisin Sayyidina Abu Huraira har wa yau, wanda yake cewa wanda ya mallaki abu, sawa'an bawa ne ko kuma a dabba ce, to lallai a waton ciyar da shi da tufatar da shi duka yana akan wannan bawa ɗin. Mun gani. Sannan kuma ba a tilasta ma mutum abinda na aiki sai abinda yake iyawa. A wannan kenan game da a kaɗan daga cikin hadisan da muka karanta a satin da ya gabata. Yau kuma za mu tashi hadisin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. Mala ya ce, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al-yadu al-ulya khairun min al-yadi as-sufla wa yabda'u ahadukum biman ya'ul taqulu al-mar'a at'imni aw talliqni. Rawahu ad-Daruqutni wa isnaduhu hasan. Wannan hadisi na Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce hannu wanda yake sama, kun ga ya kama da wancan hadisi da muka karanta, hannu wanda yake sama shine wanda ke badawa. Ga al'ada hannun da zai ɗauko ya bada ko da yaushe shi yake sama, wanda yake karɓa shi yake ƙasa. Wannan ga ma'ana, ga kuma physically kamar da muka ambata haka abin yake. Ga physically shine zai bada haka, shi ko wanda zai karɓa zai karɓa haka. Ga ma'ana har wa yau ko da yaushe wanda ke bayarwa yana da wani kwarjini da wata daraja akan wanda yake ba da yake ba. Haka ne? To don haka al-yadul ulya, hannu wanda yake sama shine mai bayarwa, khairun shi yafi min al-yadi sufla, daga hannu wanda yake ƙasa. Kai dai kai kan aje a dawo, waton shi wanda Allah hore ma ya fi ƙarfin zuciyar shi, ya fi ƙarfin ɗabi'a ta ɗan adam. Duk lokacin da ya yi haka, to ya fi, in ya yi haka ya fi haƙurin wanda shi talaka ne haƙurin da yake yi. Don shi ne malamai sun tattauna ƙwarai akan wannan ishu. Shin wai mai arziki wanda yana gode ma Allah kuma yana ciyar da arzikin ne da Allah ce ciyar, shin shi ya fi ko talaka wanda yake haƙuri akan wannan talaucin da yake ciki? Kun gane? To gaskiya idan ka duba hujjojin, ka jinjina hujjojin kowane ɓangare, za ka gani cewa hujjoji na cewa mai kuɗi wanda yake godiya yana ciyarwa daga abin da Allah ya bashi ya fi daraja, ya fi samun lada fiye da talaka mai haƙuri. Yes, talaka mai haƙuri idan ka duba Wani lokaci ba yadda zai yi, haƙurin ya zama kusan ya zama mai dole. Amma mai kuɗi fa yana iya hana abin da Allah ya bashi, duk da cewa Allah zai kama shi, amma dai shi yana iya hanawa. Kun gane? Kuma ga rayuwa ta ɗan adam, ‘yan mutum yana da arziki bai cika tuna shi gode ma Allah ba, to amma cikin wannan halin nashi na arziki ya tuna cewa wannan fa dukiya ta Allah ce, Allah ya bani ita, ko da yaushe yana wa Allah godiya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, nan yana labartawa, yana gaya ma mutane yana da shi, gashi ku karɓa. Wa in shakartum la azidannakum, in kuka gode zan ƙara muku. Mai kuɗi kenan fa, a nan ɓangaren dukiya kenan. Lalle kowace ni'ima arziki ne. To amma nan ana nihin a ga wannan maganar da muke yi shine arziki na dukiya. To kaga wannan in ka duba ga wayin ɗinsu, to a alganiyu shakir, mawadaci mai godiya, ya fi fiye daga alfaƙiru sabir. Mun fahimci wannan? A har wa yau idan muka koma ga hadisinmu na baya wanda sahabbai suka zo suka ce, ya Rasulallah, zahaba ahlud duthuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi, sai dai wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya Rasulullah, suna da kuɗin da suke yin sadaka, mu kuma ba mu da, nan sun zanta mu. To a nan idan kuka duba tsakani da Allah jama'a, a wane wane ya wuce wani? Masu kuɗin. To don haka a koda yaushe idan kowa zai yi abin da Allah ya aza mashi, to za ka samu cewa mai arziki zai ɗara talaka. Shi ne ake cewa duk wanda Allah ya ba kuɗi, Allah ya ba shi makullan aljanna, in ya so ya buɗa ya shiga, in bai so ba kuma ya riƙe. Mun gane? To annabi ya ce dai mai badawa shi ya fi daga mai karɓa. To don haka kai da ke badawa kada ka ɗauka hasara ce kake. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da wannan muqaddima. Ciyar da matarka da kake yi kada ka ɗauka. Mun gane ko? Allah ya gaya muna ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah bi ba'dihim 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ku duba fa, Allah ya ce mazaje su ne suke masu tsayuwa, masu fifiko akan mata. Saboda wani dalili Allah Maɗaukakin sarki ya ce saboda abin da Allah ya fifita su akan. Naturally, ko an ƙi ko an so, duk wani kira zuwa ga womanism ko woman rights, to mu sani cewa naturally namiji shine ahead. Wannan da shari'a ta musulunci ce ko ba ga shari'a ta musulunci ba? Kun gane ko jama'a ko? Namiji shine me? Shine jagora. Shine Allah ce bima faddala Allah bi ba'dhum ala ba'd. Sannan daraja ta biyu da Allah ya sa qawama akan maza shine ce wa bima anfaqu min amwalihim. Dalili na biyu kuma shine saboda dukiyar da suke ciyarwa. Namiji shi aka sani da ciyarwa. To wannan ciyarwar da yake yi ita ta ƙara bashi daraja akan mace. Kun gane ko jama'a ko? To don haka kaga a nan shine magana wannan hadisi. Kun gani? Wanda saboda bayar da kake yi ko da yaushe kana da mi? Kana da wani a daraja da wani ɗaukaka da wani muƙami fiye da wanda shi baya bada. To annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan muqaddama sai ya ce wa yabda'u ahadukum biman yaqulu. Ɗayanku in zai farawa, kun ga fiqhu na priority, fiqhul awlawiyat, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya fara da wanda Yake ɗaukan nauyi. Duk wanda yake a ƙarƙashinka shine ya fi mahimmanci ka ciyar da shi fiye da wanda me, fiye da wanda ba nauyinka ba ne. Wanda yake nauyinka wajibi ne, wanda ba nauyinka ba ihsani ne, kyautatawa. To in za ka fara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka fara da wanda kake ɗaukan nauyi, saboda in baka yi haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taqulul mar'a, mace fa matarka za ta iya cewa at'imni, ka ciyar da ni, aw talliqni, ko kuma ka sake ni. Kun gani? Ka ciyar da ni ko akwai ciyarwa, in babu baka iyawa, shine a Allah madaukakin sarki ce ke gaya mana cewa fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko dai ka riƙe matarka da kyautatawa, cikin kyautatawa shine ka ciyar da ita, ko kuma a rabu babu kare bin dila. Bin dila ne ake cewa ko bin kura. To almuhim, mun ji wannan hadisi, kayan mu yi magana abin nan gaba ɗaya, za mu karanta hadisai uku sai mu yi sharhin su don duk suna da alaƙa da juna. To mun ji hadisin Abu Huraira. Hadisi na biyu shine wa an Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sayyid tabi'in Sa'id ibn al-Musayyib, a yake cewa fi rajul, ga mutumin da la yajidu ma yunfiqu ala ahli, wanda bai da abin da zai ci da iyalin shi. Nan iyali shine mata. Idan aka ce iyal, aka ce ahal, to yana nufin matarka da saura da ‘ya'yanka da duk wanda yake gidanka. Amma akwai lokacin da idan aka ce al'ahal ana nufin me? Mata kawai. Me ke bambantawa? Siyaki na magana, expression, shi zai bayyana cewa iyali ake nufi, abin nan matarka kawai ake nufi. Mun gane? Har wa yau in ka ce iyali, magana za ta fassara, siyaki na magana shi zai fassara, a'a, ba matarka kake nufi ba, family ɗinka kake nufi. Yanzu idan mutum ya ce a barin tashi in tafi, kila wani ya tsaye da shi suna magana, na bar iyali na a cikin mota. Ga siyaki me yake abin nan? Da wahala dai duk cikin mota nan ka kwaso da kowa, har da iyaye da duk da direban ka da kowa, kana nufin mata. Kun gane ko? Duk da cewa ko shi yana iya ɗaukar ‘ya'ya da abin nan, kai kan dai magana ita ke fassara wannan. Don haka ana iya cewa iyali mata kawai, ana nuhin kuma iyali ‘ya'yanka da matarka da duk wanda yake ƙarƙashinka, duk wanda yake kake ɗaukar ɗawainiyar shi. Ƙala ya ce yufarriqu bainahuma. An tambaye shi ga wanda bai iya ci da iyalin shi, yufarriqu bainahuma. Sa'id ibn al-Musayyib ce sai a raba tsakaninsu. A raba. Kun ga ma'anar wancan hadisi, mace tana da damar ta ce ko dai ciyarwa ko kuma me, a rabu. Muna jin wannan? To kaga wannan siyaki na magana shi ya tabbatar muna nan mata ake nufi. Dai inda 'ya'ya ake nufi ba a cewa a raba tsakaninsu, ko ba haka ba? Inda 'ya'yan shi kawai ake nufi, iyali. To wannan dai hadisin akhrajahu Sa'id ibn Mansur. Sa'id ibn Mansur ya fitar da shi an Sufyan, daga Sufyan, an Abi Zinad, daga Abi Zinad. Qala, shi Abi Zinad ya ce qultu, nace li Sa'id ibn al-Musayyib. Mun gane ko? Nace ma shi Sa'id ibn al-Musayyib, wannan tabi'i ne ba sahabi ba, yana cikin manya-manyan tabi'ai wanda ma ana yi mashi laƙabi da Sayyidut tabi'in. Wasu ma suna fifita shi fiye akan Hassanul Basri, wasu kuma suna ganin Hassanul Basri ya wuce shi. To wannan yake cewa nice masa Sa'idul Musayyib sunna, wannan ita ce sunna, in mutum baya iya ciyar da iyalin shi a raba su. Faqala, sai Sa'id ibn Musayyib ya ce, faqala, ya ce sunna, wannan shine sunna. Shi kuma Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wa hadha mursalun qawi. Wannan hadisi na Sa'id ibn Musayyib hadisi ne mursal kuma yana da ƙarfi. Me hadisi mursal? Shine hadisin da tabi'i ko sahabi ya ruwaito ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ga haƙiƙani bai ji shi ga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi tabi'in nan saboda bai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane, wanda ya haɗu da su su ne sahabbai, sahabbai su ne malaman shi. To bai ce wani sahabi ba, na ji wani sahabi ya ce Annabi ya ce, sai kawai direct ya ce Annabi. To wannan hadisi ana ce mai mursal. Ko kuma sahabi sahabi ne amma ya faɗi wata magana wadda ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ta ba. Kila an yi tafiyan nan ba tare da shi aka yi tafiyan nan ba, ko kuma lokacin da aka yi wannan abin ya faru a bai shigo musulunci ba. Kun gane? To wannan kai kan dai ba ga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani abu ba, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To ko sahabi ne ana ɗaukar wannan mursal. Kun gane jama'a? To wannan hadisi mursali ne, amma yana da ƙarfi kamar da Ibn Hajar ya ce, waton ba za'ifi ba ne. Saboda idan mutum ya tsallake wani ya abin nan, akwai marasil inda za'ifa ne. Saboda mi? Saboda an ce Sa'id ibn al-Musayyib duk wanda zai rawaito daga gare shi ka tabbatar da siƙa ne. Don haka duk wanda ya rawaito da shi ko bai ambaci sunan shi ba, to lalle amintacce ne. Don haka wannan hadisin mursali ne kan, amma lalle ingantacce ne. Ina ma kawai ko baka tsaya ga magana cewa Sa'id ibn al-Musayyib yana rawaito hadisai daga siƙa ba, ai hadisin farko na Abu Huraira yana tabbatar da ma'ana ta hadisi na biyu. Don haka wannan hadisi za mu ce yana da shahid ko kuma yana da tabi. Kun gane ko? To kai kan wannan hadisi ya inganta, a don haka shine ana rabawa tsakaninsu. To za mu karanta hadisi na gaba na uku shi kuma. Fiƙa amintacce. Abin nan idan aka ce fiƙa, wasu qualities ne wajen malaman hadisi waɗanda suke in aka haɗa su su suka ba da ma'anar fiƙa. Cikin qualities na wanda ake ce fiƙa, linguistically idan aka ce fiƙa shine amintacce wanda ya zama usuk. Kun gane? Amma wajen malaman hadisi kafin ka zama fiƙa sai ka cika wasu siffofi. Cikin waɗannan siffofi ya zama kana da kaifin harda, har da ka bata shakin, ya zama kana da mutunci, kana da dattako. Dattakun nan in the sense that duk wani abu wanda ke kada muruwa, mun gane, ba za ka yi shi ba. Kun gane ko jama'a? Ba ka cin abinci kan hanya. Kun gane? Wasu maganganu wanda ya kamata a ji dattijo ba su fito ga bakin dattijo ba a jin su gare ka. Wani abu ko da halat ne ba a ganin shi kayi. Kun gane ko? Ko wajen sa kaya ne. Kun gane ko jama'a ko? A yanzu ga al'ada ka fito babu hullaka, misali a musulunci ko baka sa hulla baka hito babu hulla. Kun gane? Halat ne, ba haramun ba ne. Kun gane? Ba haramun ba ne, ya halatta. Amma yanzu a ga misali dattijo ɗan shekara 70, kun gane, kan shi ba hula, wannan ya ɗan kada muruwa, babu abin nan. To irin wa'annan abubuwa har wa yau cikin qualities na mutum ya zama a abin nan siƙa. Kun gane? Shi ma waɗanda yake ruwaitowa da gare su ya zama in ya ruwaito, duk wanda ya ruwaito gare shi sai ya faɗi wane wane ne, kada ya yi tadlisi.
Kada ya ɓoye wani, ila ya san wancan ba amintacce ne, sai ya ɓoye sunan shi ko ya ambace shi da sunan da ba a san shi ba. Kun gane ko jama'a ko? Kun gane tadlisi ko? Ai mun ba da bayanin tadlisi kwanan baya. Tadlisi shine mutum ya faɗi sunan wani da sunan da ba a san shi ba. An gane? Kowa misali wannan unguwa an san Ɗantani da suna Ɗantani, ba wanda ya san shi da suna Muhammad, sai ce ya ruwaito daga Muhammad ibn Ibrahim. Kun gane? To wannan ga wajen malaman hadisi kayi abin nan zamba. Kun gane? Ka ɓoye sunan, ka ƙi faɗi ne. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. To wannan kenan. To wannan dai kaɗan daga cikin qualities na siƙa. To shi a wannan Sa'id ibn Musayyib aka ce bai rawaitowa sai ga wanda ya zama siƙa. To almuhim, hadisi na uku, wa an Umara, daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah shi ƙara mashi yadda, annahu kataba, ya rubuta takadda, littafi, ila umara il ajnad, zuwa ga kwamandodi na sojoji wanda suka je yaƙi, fi rijalin gabu an nisa'ihim, ga mazajen da suka faku suka daɗe ba tare da matansu ba, an ya akhuduhum, a na cewa su zo su kama matansu su kula da su. Shine nan kula da su nan bi an yunfiqu, su ciyar da su. Kada ka je for wani national assignment, matarka wata da watanni ba ruwanka da ita, baka da labarin ta, baka aike, baka komai. Yace Sayyidina Umar ya aika duk sojan da ya san ya tafi, to yawa matar shi aiki, saboda ai ana biyan su cikin kuɗin baitul mali. A cikin abubuwan da Sayyidina Umar policies da ya yi, akwai kulawa da sojoji. Kai ma idan mace, idan soja ya yi wata 6 bayan nan, Sayyidina Umar zai sa a maido da shi gida. Kai wata 6. Ina aka samu wannan? Aka ce Sayyidina Umar ya tambayi yashi Hafsa, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shin ga al'ada mace mai lafiya wadda take moderate, kun gane, wata kamar tsawon how long take iya zama ba tare da namiji ba, bata damu ba? Ce wata 6. Da an wuce nan kuma wata lalura ta shigo. Mace dai wadda take tsaka tsakiya, ba kharija ba, ba kuma gariƙa ba. Kun gane ko? Kharija dai kusa da gariƙa shine wadda in yayi shekara 1000 bai abin nan ba, babu ruwanta da shi. Kun gane ko? To wannan shine dai normal mace. Ta ce mashi wannan, sai ya sa doka, yanzu ya zama doka da an yi wata 6 sojan da aka ya dawo. Kun ga a nan mun sani ba ko ofisa sojojin mu suna da wannan ka'idar? Babu. To kaga wannan shi ke sa a yi ta zalunci. Yanzu sojojin da aka kai wurare daban-daban, a yanzu nan Sambisa, sai ga wani ya ce wajen shekarar shi ɗaya, sai su tafi yan shi ne suke a yi ta sace-sace, a yi ta refin, ko ba haka ba? To ya kamata a kula da hakkinsu, su ma 'yan adam ne kamar kowa, ba daddakaƙi ba ne. Kun gani? To don haka shi Sayyidina Umar tun ne ya san an samu kowa albashi, kuma albashi mai isa shi, don a daula ta musulunci sojoji suna cikin wanda suke da enough albashi. Kun gane? Saboda in ba a yi musu abin da ya kamata ba, za a ga abin da bai kamata ba. Yace to ya aika musu takarda, ya aika ma kwamandodi, kowane kwamanda na wuri kaza, su ne umara'ul ajnat. Ya aika musu bi an yunfiqu, su aiko musu da kuɗin abin nan. In kuma ba haka ba, aw yutalliqu, ko su sake su, su rabu da su, dan bai zama a yi ta cutatar da mace. To sannan su sani ba wai ta tashi neman kawai fa in ɗallaku, in sun sake su kuma ba a su bi nafaqati ma abin nan habasu, su aiko musu da kuɗin abin nan abinci na watannin da suka yi, su aiko musu ba. Don haka ya zama me?
Ya zama matsayin bashi. Ya zama matsayin me? Bashi. Don haka ashe nan wannan hadisan za mu ga darussa daban-daban. Hadisi nawa? Hadisi uku. Hadisin Abu Huraira, hadisin Sa'id ibn Musayyib, hadisin Sayyidina Umar, Allah shi kara mashi yadda. Kun ga muna iya fahimta a wannan hadisan cewa ciyarwa, idan mutum yana da abin da yake ciyarwa, ko kuma ciyarwa tana zama wajibi first, kamar da muka ambata, ga wanda yake ƙarƙashinka. Kada mutum ya tafi ya ciyar ya fara ga wanda ba wani nauyi gare shi, kawai neman yabo ne ga iyalin shi, bai kyautata musu ba. Ka fara wabda biman ta'ulu, ko kuma yabda ahdukum biman ya'ulu, ɗayan ku zai fara ga mi a ga wanda yake ɗaukan nauyi. Don haka ciyar da su. Har wa yau za mu iya fahimta a wannan hadisan cewa ciyarwar mace wajibi ne bayan ciyarwar mutum a kan shi. Ba wai ciyarwa ce ba wadda take kyautatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku riƙe mata bisa ga adalci, suna matsayin amana wajen ku. Har wa yau a wannan hadisi muna iya fahimta cewa ashe idan mutum ya kasa ciyar da matar shi, za a raba aure. Yana cikin haƙoƙi, ban sani ba ko in yanzu ƙila an bar karanta haƙoƙin nan, cewa ciyarwa da biyan buƙata da karantarsuwa duka yanzu sun abe suna me suna akan mutum miji. Na ana gindaya mashi ko? Ana faɗa. Wato mutane, iko Allah, jiya yaushe ne aka yi ruwa? Bayan sallar azhar ne ko sallar la'asar? Bayan la'asar ne ko? Yes, la'asar. Ina tuna muna sallar la'asar masallaci na. Muna gama sallah sai ga wani ya zo, wai yanzu yake ya zo a bashi marriage counseling. Zan ce marriage counseling, eh, za su yi aure. Ya zo da matar, za a abin nan, za a ba su marriage counseling. Ni dai ƙila dan abin ya zo min bambara kwai, ban ma gane ba. Yanzu ana gama sallah yanzu yake son mu ba marriage counseling, ƙila a je a ɗaura aure yau ko gobe. Mun gane? Sai na ce mashi a'a. Mun gane? Ni kuma ina da lalura ta, kuma tsakani da Allah bai cikin abin da yake emergency. Kun gane? Amma wasu ba su wa malamai uzuri. Ba su wa malamai uzuri. Jiya ni gani wani abin nan ko shi posting a abin ga WhatsApp group na a'imma na irin yadda mutane ba su wa malamai uzuri. Yanzu dai ka duba, yanzu ana gama sallar la'asar. Na gama na taso zan fita, yanzu za a yi mai marriage counseling, kuma in ban yi ba ban kyauta ba a tunanin shi. Muna jin wannan jama'a ko? To kaga irin waɗannan abubuwa da mutane suke abin nan kamata ba. Marriage counseling. To almuhim dai da haka dai, da yake wani ko rashin sani ko mi, na haɗa shi da abin nan, wannan Abdul Fattah ko? Dai zai je ya gaishe. Kuma na san ya ganshe dole ya san muhimmancin marriage counseling. Kun gane ko? It's not going to be as easy as he yake tunani. To almuhim dai ciyarwa wajibi ce. To wannan ya kamata duka maza a gaya musu haƙoƙinsu akan abin nan kafin a yi aure. Shi ne so da yawa mun yi ta suggestion ɗin cewa ya kamata a duk za a yi aure maza ya zama a riƙa kai a ‘ya'ya da har su ma samarin zamani ɗin nan, don ba su san abin nan ba, ba su san haƙoƙin juna ba.
A kai su su yi course, irin wannan course ɗin da Abdul Fattah ke yi yana da matuƙar muhimmanci. Ƙasashe ma na musulunci haka, musamman irin wannan zamani da muke ciki jama'a, zamanin da 'yan Kannywood ne su sun kawa mutane tarbiyyar da ake zama aure. Wasu da dukkansu ba su da successful marriage. Duk 'yan Kannywood, daga wadda ta kasa aurewa sai wadda ta yi aure ɗaya biyu ta fito. Kun gane? Akwai yanzu ma wata abu ga tasha tana nan 24, Arewa 24, wanda kwanan baya kun ji abubuwan da suke faɗa, har da ƙoƙarin su kawo wai hadisi wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke zagaya yana gaida mata, don haka suna son mata su bar abin sai dai namiji ya zo gaida matar shi. Ba su ma fahimci ma'anar hadisin ba. To don haka irin wannan lokacin da muke ciki, 'yan fim su suka wa yara tarbiyya, abin da suke zato wai duk abubuwan da ya zama drama, wallahi ba haka ne ba. Duk abin da kake gani ya bambanta da cikin gida. Mun gane ko? Abin da kake gani a abin nan ba haka shike ba. Akwai theoretical aspect, akwai kuma me practical aspect na rayuwa gaba ɗaya. Theory ya bambanta da practical. To ya kamata a san wannan. Yare da har wa yau bayan wannan tarbiyyar ta fim da tarbiyyar da yanzu zamani da ake yi yanzu, da yawa gidaje za ka ga mutum ɗan al'ada ne. Abin da ɗan al'ada ya fito daga gida wanda aka san mutunci a local setup, amma yanzu tuna ya zo bariki, wata rayuwa ce totally zai canza, wanda da yanzu mahaifiyar shi za ta zo, da yanzu mahaifin shi zai zo, wannan irin yadda yake tafiyar da rayuwar shi a gidan shi ba za ta yadda mashi ba. To kuma akan wannan rayuwar ya tarbiyyantar da yaran shi, kuma a wannan rayuwar ake son ya je ‘ya'yan shi su je gidan aure su ɗabbaka wannan rayuwa. Ke da kisa surukinki gaba, sai an je a je wannan gida a ce bai yi ba, gidan haya ba mu sunan miliyan 2 don miliyan abin bai ɗauka kayan mu. Tsakaninki da Allah, kayan a aurar da ke, in ma ki ga an ka ce wani gashi nan mijinki ne, gudu ke kai. Kun gane ko? Wannan ma hira baki santa ba, gudu kike yi, ga mijinki na ya zo. To amma yanzu duniya ta lalace, suruka ita za a shiga mota, a shiga nan, a shiga nan, har a samo ma yarta gidan da za ta zauna. Ban Allah level 8 yake ko level 9, an ce sai ya ɗauki gidan miliyan 5 a shekara. To ina an ka nemi zaman lafiya? Kun gani? Irin tamanta lokacin da suka yi aure, mijinta zuwa ne ya yi Abuja, ya batta can ƙauye, wata sai ya yi wata 3 kafin ya koma. Na aka ɗan haka samu abin da ya matso da ita Kaduna, sati 2 ya tafi Kaduna. Na aka ƙara samu ya kawo ta Suleja. Kun gane? A taƙaice kayan su shigo gari. Amma yanzu shi wannan bawan Allah level 8 ɗin yanzu take son yanzu sai ya shigo gari fa. Ta manta da zaman da suka yi can da shi uban ɗiyar da aka haifa. Ta manta ɗiyar ƙauye an ka haife ɗiyar ma. Kun gane ko? Lokacin ana abin nan, to yanzu ta zo ta ce sai an nemo mata gida kuma unguwa babba. Babu adalci. To don haka duk wannan kusa-kusan da irin rayuwa da ake, ya kamata duk masu ‘ya'ya maza da mata kahin a yi aure, in dai ana son auren a zauna lafiya, a samu successful marriage life, to ya kamata irin wannan kusa-kusai ina recommending ƙwaran gaske. In gane ko jama'a? Ina recommending ƙwaran gaske na a sa na kusa-kusa. Ni ina marriage counselor, amma irin rayuwa ta Abuja gaskiya mahiya in aka abin nan, duk wanda kawo irin wannan irin waccan rayuwar nake, zan lalle tabbata ma shi namiji ko da yaushe kada shi yadda da yana ƙasa. Kun ga ko wani soyayya da kuma wata alharma da aka mai bai yadda da haka. Wanda ya zo ana abin da kana iya ɗaukar shawara ta shi uban ya kawo su fa da matar da abin da yake Gane ka kamar ruɗe kai ne, amma dai shi namiji ne yana ce mai koda yaushe ka ji kai ne sama, kakka yadda a bari a yi faɗa, a yi tashin hankali, a dawo za a shirya. Amma tun yanzu ka ɗauki reni, zai ci gaba da tafiya. To haka namiji ya kamata ya kasance. Kakka yadda da reni, bari tufoshin da za ta yi, bari ta yi yaji, wala za a dawo a shirya. Amma in yanzu ka ɗauki walakanci, shine har tun yanzu za ka fara shimfiɗa. Mun gane ko? Dan shi ne mu irin marriage counseling bai dacewa da irin me irin nan. Amma dai akwai malamai wanda suka ita da zamani, kun gane ko? To ku iza ɗayan ku ga irin wannan, mu zai zama kamar horewa ne. Kun gane ko? Da mu da abinda Allah ya ce muna, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Kun gane? Su ne wanda ya kamata su riƙa wannan tuta ɗin. Kun gane ko? Ka ji cewa lalle namiji kake, to sannan gida zai abi nan. Idan kana da wannan martaba ta namiji kake, to a nan ne yakka za a ce za ta je wuri kaza, ka ce ba ta zuwa. Za a yi anko kaza, ba ta zuwa. Wani cousin ɗinta zai zo ya ɗauke ta, ka ce ba ya ɗaukar ta, kuma ta zauna. Kun gane? Amma in ba irin wannan tarbiyyar ba, baka ko sani. In ma ta rena ka, sai an dawo, ka dawo da magaice, "Daddy, dubi hoton da muka ɗauka da wani." Ka gane? To in kana irin wannan tarbiyyar, to sannan za a samu dacewa. To almuhim, lallai ina ba da highly recommending din irin wannan courses din. Sama wannan bawan Allah ya kware ƙwarai da wannan abin nan, ya kamata kuma ba ma masu aure ba, har su magidanta. Kun gane ko jama'a ko? Akwai wayanda ba zan faɗi sunansu ba, ban ko ba da shawara abin dan su 'yan duniya ne. In ka je wajen wannan marriage counseling ɗinsu, to za ka zama bawan mace. Eh, za ka zama bawan mace. Kun gane? Dan ni ban sai da za a yi ba wadda ta kasa zama aure fa, wai ta zo ita ce wai counsel naka. An sa akwai kaddara. Kun gane? To kaka koje can. Ban ce wata abin, amma dai na san akwai wa'anda aka ce kura wai ba ta yi maganin ya take yawa wani. Allah ya samu dace. To don haka dai a taƙaice hakki ne. To nan raba auren jama'a, a mazhabobi da suka yi saura jama'a, kun san during the time an samu mazhabobi daban-daban, irin su ga mazhab ta Laithi, Imam Layth ibn Sa'ad, wani mazhab Imam Malik, wani irin Imam Sauri, Tabari da sauransu. Amma dai waɗanda suka yi saura su ne wannan mazhabobin huɗu, ina cewa da Zahiriya. To mazhabar na malaman nan guda uku ne Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Mun gane? Dukkansu sun tafi akan cewa duk mutum ya kasa ciyar da matar shi, bai da abin da zai ciyar da ita, ciyarwa ɗin nan ko da da uzuri ne, tana da damar ta je a raba aure. Kuna ji wannan da kyau? Me uzuri? Da yana aiki aka kore shi wajen aiki, shari'a bata aza mata ta yi haƙurin ta ce sai ta zauna ba. Mun fahimci wannan? Mazhaban wa muka ce Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila sun tafi akan cewa wa mace tana da damar ta nemi raba aure as far as mijinta ya kasa da ciyar da ita. Ciyar wannan akwai uzuri ko ba uzuri. Rashin uzuri shine ya zama yana da hali, amma saboda maƙoba ya ci da ita, tana da mata nemi abin nan. Uzuri, da yana da kuɗi ya dawo talauci. Kun gane? Duk da cewa sun ce amma da za ta yi haƙuri shi ya fi, amma wannan right ɗinta ne. Ko da yaushe mu bambanta tsakanin right da ya kamata. Kun gane jama'a ko? Wani lokaci mutane ba su iya bambanta right da ya kamata. Ya kamata ba dole ba ne. In ka yi, ana son wannan ka yi, ka kyautata. Kun gane? To amma kuma akwai right ɗinka. Yanzu mutum ya ci amanarka, ya abin nan, ka saisaita daidai yadda ya ci amanarka, karama, right ɗinka ne. Wa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli.
Amma Allah ya ce wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yana wajen Allah. To wannan kuma shine ra'ayin Sayyidina Umar. Ai kun ga hadisin ko? Wanda ya ce ma ya aika ma kwamandodin yaƙi, ya ce duk wanda bai iya abin da ya saki matar shi. Shine ra'ayin Sayyidina Ali. Kun ga ɗaya daga cikin malamai cikin sahabbai. Shine ra'ayin Sayyidina Abu Huraira. Shine ra'ayin Sa'id ibn al-Musayyib. Shine ra'ayin Hasan al-Basri. Shine ra'ayin khalifa na biyar wanda aka sama khalifa na biyar, ba dan shine na biyar ba, Umar dan Abdul Aziz, saboda adalcin da yi. Shine ra'ayin Rabi'atul Ra'ai, Rabi'a malamin Imam Malik. Shine ra'ayin babban malamin na Hammad ibn Salama. Shine ra'ayin Abdurrahman ibn Mahdi da Ishaq bin Rahuya da Abi Ubaid. Duk wannan malaman daga sahabbai da tabi'ai da tabi'it tabi'ina duka da shine ra'ayinsu na cewa mace tana da dama a raba aure idan me mijinta ya kasa ciyar da ita. Dalilin su wa'annan hadisan. Dalili na biyu shine Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ka riƙe matarka bisa ga kyautatawa. Shine kyautatawa ka nema mata abinci. In kuma ba haka nan ba, a rabu don Allah bisa girma bisa ga mutunci. Don haka riƙe ta kana cutatar da ita, to akwai matsala. Kamar dabba ce, yau baka iya ciyar da dabban nan, shikenan sai yanzu baka iya kiyo, sai kai ta tara shanu, kai dai baka sai a ce sun daɗe kaka da kakanni, shanu ya kamata su yi haƙuri. Lokacin da kana da arziki sun ji da daɗi, yanzu kuma babu arziki sai su ci abin. A adalci shine ka je ka saida su. In shanu ne can da yanzu sai ka so awaki. Kun gane ko? Ba su kai cin su ba. Yan awaki ne ka koma ga da kaji. In ma baka aiki, aiki ba dole ba ne. Kun gane ko jama'a? Shi ma aure zama da mata in baka ya ba dole ba ne, saboda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, duk wanda yake da iko, wannan iko ya danganta, to falyatazawwaj, ya aure. To kaga yanzu baka da iko sai ka rubuta ɗayan mutane. To amma a Imamu Abu Hanifa, ɗaya daga cikin wannan four school of jurisprudence, Abu Hanifa, da shi da Imamu Ata da Imamu Zuhri da Muhammad da Abu Yusuf, ɗaliban Imamu Abu Hanifa, da wani ƙauli na Imamu Ahmad, sun tafi akan cewa a ba ta da wannan damar, wanda wannan ƙauli shine za'ifin magana ne. Maganar su, dalilin su, wai Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyun fiqa zu sa'atin min sa'ati, wanda yake da wadata ya ciyar gwargwadon wadata ce. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kukunta arzikin shi bai da wadata, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya ciyar da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai ci lista marai sai abin da ya bata. Sai ya ji Allahu ba'da usrin yusra, idan ta yi haƙuri Allah zai sa bayan tsanani Allah zai kawo sauƙi. Jama'a kun ji hujjar nan ko? Tana da ƙarfi fa, na mun ce za'ifi. Yanzu can mun samu hadisai guda uku: hadisin Abu Huraira, hadisin Sayyidina Umar, hadisin Sa'id ibn Musayyib. Dukkan su sun ce idan mace ba ta da ba a ce da ita, tana da dama ta nemi saki. Ga aya da suka kawo hujja da ita, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ka riƙe matarka bisa ga kyautatawa ko kuma ka rabu da ita lami lafiya. Mun ji hujjar su ko? Hujja waɗanda suka ce Allah ya ce mai arziki ya ciyar gwargwadon arzikin shi, wanda kuma rayuwa kukunce take ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi.
Allah bai tilasta ma rayuwa sai abin da ya bata, kuma Allah zai iya sanya tsanani ya zama sauƙi. Kun gane? Suka ce to in haka ne, na ɗaya cikin kyautatawa, an zauna lokacin akwai arziki, yanzu ya talauce, yanzu saboda rashi a ce a raba aure ba zai yi ba. Sannan kuma an ce mai arziki ya ciyar gwargwado, don haka duk yadda yake da tsiya, in yau an samu sai ta yi haƙuri. In can da ana samun 3 square meals, to yanzu biyu ake samun ko ɗaya, sai ta yi haƙuri. In ta yi haƙuri da haƙurinta, yana yiwa Allah ya sa ya samu arziki. Me wa'yancan malaman suka ba su ansa? Suka ce wannan kuna abin nan ne, confusion tsakanin abin da ya kamata da abin da yake hakki. Magana an zauna can yanzu kuma ba haka ba, san bai taso ba. Kowa da abin da yake iya affording. Mun gane ko jama'a ko? Yanzu ai ko kun ce idan mace misali bai iya biyan bukatarta, ya zama bai da lafiya, ana raba aure ko ba a raba? To biyan buƙatar nan ba tare suke da ciyarwa ba? Ciyarwar nan a kullum ma ake buƙatar ta, shi kuma biyan buƙata kullum ne ake buƙata shi. In har za a iya raba aure akan ya zama laɗi, kun gane? Ya zama laɗi, to ashe ana iya wanda shi ba kullum ake buƙata ta yi, ina ga wanda kullum ake buƙata ta yi, ai min babu aula. Kun gane ko jama'a ko? Sannan cewa ta yi haƙuri har Allah shi azzarta, wannan fata ce. Mina ne? Fata ce. Fata ta bambanta da me? Haƙiƙani. Allah cewa zai iya. To kuma shi kuma Allah ba mai tilasta shi. Yana yiwuwa ya talauce ya koma tashi. Shi kuma wani ya talauce shi kenan sai mutuwa, bai koma tashi wallahi. Kun gane? To don haka sai ta zama cikin wahala. Don haka based on wannan hujjojin, Mala Hassan, wacce kake gani hujjar? Eh? To yanzu in tana da ɗaya 10 da tare da shi, still kuma ta nemi saki? Eh? Eh? To, eh. Ta. To abin da dai muke son mu gane, mu ta ba ta yi nata compromise daban, right ɗinta ta ce yanzu ko yana da arziki, yanzu idan ta ce ta yafe, shi ya kamata ya providing ɗin gida, ta ce ba sai ka abin, ina da gidana, abinci na yafe maka, tufafi na yafe maka, wannan ruwanta. Amma yanzu in ita tafi kowa kuɗi, ta ce sai ka biya kuɗin haya, sai ka yi abin sai ka yi. Don haka mu bambanta tsakanin right da me? Da privilege. Kun gane? In ta ce ba ta yi wannan, sai dai a kama ta maganganu da sauransu. Kun gane ko? Sai a kama ta maganganu, amma mu san cewa hakkinta ne. To sauran hadisi biyu na ganin ya kamata mu karanta su ko? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala jaa rajulun, wani mutum ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ce ya Rasulullah, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, indi dinar. Wani ya tambaya kwanan last week ko ka wannan, ina da dinari ɗaya. Dinari ɗi ne masu yawa. Idan kuka duba rubo dinar yanzu nawa ne rubo dinar, wanda shine minimum sadak? Eh, 57 sau huɗu nawa kenan? Zaga eh, a bai kai 200,000 ba. Sau huɗu. Ok, 200 da ko? Ok, 224 ko? To yana da wannan, ya ce ya Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anfiqhu ala nafsik, ka je ka ciyar, ka yi amfani da shi, ciyar da kanka.
Qala indi akhar, ya ce hayya wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina da wani. Qala anfiqu ala waladik, ka ciyar da shi ga abin nan ƴaƴanka. An ka ce walad nan abin da ka haifa, don haka ɗa ɗaya da ɗa dubu duka walad ne. Mun gane ko? Qala indi akhar, ba shi kaɗai ga ba ya Rasulullah, akwai wani. Qala ya ce anfiqu ala ahlik, akan iyalinka. Qala indi akhar, ai ya Rasulullah, ina da kuɗi. Qala anfiqu ala khadimik, akan annabi ya ce to ka je ka ciyar da shi akan mai hidimarka. Qala indi akhar, ina da wani. Qala anta alam. Anan kan yanzu ciyarwa ta wajibi ta tsaya, yanzu sai ta kyautatawa. Amma anan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi mi? Sai ya bashi fiqhu na priority. Wani ne ya fi cincinta? Iyali, kanka. Mun gane? To idan abin da ya karu sosai kuwa, ai yanzu ita mata ba mun jin cewa ana rabuwa da ita in baka da, amma kai zaka kashe kanka ko ka ce to don haka kai ka fi cincinta kanka, kai ka fi cincinta, sannan me? Sannan kun gane? To annabi ya bashi priority. To wannan su ne ciyarwa na wajibi: kanka, sannan ‘ya'yanka, sannan matarka, sannan mai maka hidima bawanka. Wannan wajibi ne. To daga nan kuma sai ka duba nan an baka dai wannan na wajibi yadda sequence ne yake, to saura kuma sai ka ga yadda za ka yi. Kun gane? Ku duba irin uslubin da ya biyo ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan za ka ga kamar ya haka kuma a yana da hikima. Hikima ce ta karantar suwa, wanda kada ka yi mamaki Allah ya mishi ilhamin wannan domin wannan sura, wannan scenario din ya fito na mi? Na prioritizing. Kun gane ko jama'a ko? Shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shi akan haka na saboda kyakkyawar karanta suwa shi. An gani? Wannan hadisi akhrajahu Shafi, Imam Shafi shi ya fitar da shi, wal lafzu lahu, lafazin Imam Shafi ne. Wa Abu Dawud, shi ma Abu Dawud ya rawaito shi, ya kawo wannan hadisi a sunan nashi. Wa akhrajahu an-Nisa'i, Imam Nasa'i shi ma ya kawo shi. Wal Hakim, shi ma Hakim a Mustadrak nashi bi taqdimi zawjati ala al-walad. Amma a riwayat Imamu da al-Hakim ya kawo da an-Nasa'i, mun gane, da kuma Abu Dawud ya take ka fara an gabatar da mata akan ɗa, an gabatar da mata akan ɗa. Mun ji ruwaya ta Imamu Shafi'i gabatar da ɗa akan mata, amma ruwayoyi wanda suka zo daga baya ta Abu Dawud da ta An-Nasa'i ta Al-Hakim, dukkan su an gabatar da mi mata akan ɗa. Me hikimar su? Tsakanin biyu ɗin nan in za ka rajjaha wanda fi cincinta da mata da ‘ya'ya, wane fi? Eh? Saboda
Ɗa ba inda zai je sai gurinka, ita kuma ta yi dawo gidansu.
To ta wannan fuska kenan, amma malamai, wasu malamai sun tafi akan cewa mata ta fi cincinta. Mun gane? Saboda na farko dai shi ɗa sharaɗin ciyar da shi, mun gane, na farko dai ciyar da shi tana tsinkewa. Mun gane? Ba sai ya balaga ba, in ma tun yana yaro yana da hali, ciyar da shi ba wajibi ba ne. Sannan akwai lokacin da zai zo a za ta tsinke, ka gane, ya balaga kuma yana da abin, don haka. Amma ita mata fa in for life komi arzikinta. Don haka a nan wasu malamai suka rajjahar da cewa a mata, ƙaddamar da mata ya fi ƙaddamar da namiji a abin nan ‘ya'ya. To dai mun ji wannan prioritizing ko? To hadisi na ƙarshe a wannan babi, wa an Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qultu ya Rasulullah, nice ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, man abaru, wani yafi cincinta in wai mashi biyayya? Qala, annabi ya ce ummak, mahaifiyarka. Qultu, nice summa man, Sannan wa ya Rasul? Qala ummak, sannan mahaifiyarka. Qultu man summa man, sannan wa? Qala, annabi ya ce ummak, mahaifiyarka ɗin nan dai. Qultu thumma man, nace sa'an nan wa? Qala abaka, sannan babanka. Don haka in ana magana hakki, uwa ita ce mafi cincinta nesa ba kusa ba da uba, saboda ita ta yi goyon cikin mutum. Bayan goyon cikin wahala bata ƙare ba, ta yi ta damu abin nan safe da marece har girman mutum, hammi tana tare da yaro, daɗi da ciwo, lafiya da rashin lafiya duka tana tare da mutum. To don haka ita ce ta fi cincinta. Ka duba sai da annabi ya faɗi, aka faɗi so uku, ga na huɗu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa abaka. Sa'annan bayan haka annabi ya ce summa al-aqrab fal aqrab, sannan wanda ya fi kusanci sai wanda yake da kusanci. Waton sai ka duba yanzu da shaƙiƙinka da wanda ya zama la'abbinka, wanda ya fi kusa? Shaƙiƙi. Da wanda ya zama la'abbi da wanda shi kuma cousin ne, wanda ya fi kusa? Da abbi. Kun gane ko jama'a? To don haka sai mutum ya duba mafi kusanci. To wannan shine fiqh na priority. Amma duk da haka shi kuma akwai wata hanya da ake ba da mahimmanci priority wadda ba wannan ba. Wace hanya kenan? Ƙarfi. Yanzu wannan ne mafi kusa gare ka, shine uwa guda uba guda, ko shi baya da. Don me muka ce baya da? Saboda in yana da bai ma da baka da nauyin shi, baya da. Amma wanda yake la'abbinka ya fi shi buƙata, ya shi in shi wancan akalla yana da albashi, to shi wannan ko ganin albashi bai ma san abin albashi ba. To don haka a nan ina za ka ba da priority? Ga shi wancan wanda baya da, ba don ta kusanci ba, don me? Don duba ta halin da ake ciki. Kun gane ko jama'a ko? Ta duba halin da ake ciki. Don haka a ko da yaushe ko a mata, zamantakewa ta mata jama'a, wannan fiqihu na priority ya kamata a kula da shi. Abinda mata wasu suke ɗauka adalci ba shine adalci ba. Adalci kan ka ciyar da su, tufatar da su, komi ya zama gwargwado ka daidai. Amma wasu other needs waɗanda suke tasowa ba adalci ba ne ka ce sai ka daidaita su. Yanzu wannan tana da ciwon asma, duk ka tashi ka soma wacce inhaler mai ciwon asma, ba a cewa sai ka ɗauki kuɗin inhaler ka ba wadda lafiyar talau, ba shine adalci ba. So da yawa muna samun wannan matsalar yadda irin mata da yawa irin mata ba su appreciating irin fatawanmu. An gane ko? Wani da ya kira ni abin gaba, ni ce ka kira matanka, ni gaya mata kusa gabanta. Da duk an ka tashi ana abin nan, yanzu an ba kira na do abin. An gane ko? A to fata wannan dai ba biya na ake ba ko na yi ta. Kun gane ko? Kuma ko biya na ake, wallahi nace a ba shine adalci ba. Ai ke kamata yake gode ma Allah kina lafiya. Ita ma da za a riƙa baki kuɗin nan ta samu lafiya, da za a ba da option za ta so haka. Haka wata ita ma wata shekara an yi mata aiki, kun gane? An yi mata aiki ga ko zuciya ne ko duk shekara sai sun je wata ƙasa, ban so in buɗe shi ɗaya. To wai kuɗin da suka zuwa wannan ƙasar ita ma sai an bata, saboda idan aka je can alal aƙalla sai an yi shopping, sai an yi mai sauransu. Kun gane? To shine da aka zo an ce wallahi ko sisi kaka bata. Kun gane? Ai wannan shi ya kamata, kuma irin wannan abubuwan ya kamata maza su gane. Amma ka san inda namijin da ke iya wannan? Kun san namijin da ke iya wannan? Wanda tun day one ya shuka cewa lalle shine namiji, bai yadda ma mace cewa zuwa gaba za a gyara ba.
Kun gane, tun da yawan ya tabbatar mata lalle me shi namiji ne. Mun fahimci wannan? To don haka mun ji dai game da wannan isan a mutum ya kula da mahimmanci. Fatar Allah ya sa mu dace, Allah shi ƙara muna fahimta. Abinda muka faɗa daidai, ya Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukatanmu kuma ka gafarta muna. Ina ganin nan za mu dakata. Ok, akwai hadisai guda biyu ko? To na babu wannan, sai mu karanta shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga sayyidina Abu Hurairah kala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ata ahadukum khadimuhu bi ta'amihi fa in lam yujlishu ma'ahu falyunawilhu luqmatan aw luqmataini. Idan ɗayanku mai mashi hidima, sawa'an bawan shi ne ko yaron ka na gida, irin house girl ɗin da ake, kun gane ko, ya zo ma ya kawo maka abincinka, to in dai har baka zauna da shi ba kace bismillah ku ci abinci, sako wanda za su zauna da masu aikin su su ci abinci. In ma baka yi haka ba, to falyunawilhu, Allah kalla dai ya yan mashi, ya san mashi luqmatan aw luqmatayn, ya yan mashi loma ɗaya. Kun ga loma fa, luqma larabci ne. Ya yan mashi loma ɗaya ko loma biyu. Wannan shi aka ce ma haqqul ain, hakki na ido. Kuma wallahi wannan yana da hikima, musamman waɗanda suke da masu aiki a gidajensu. Mai gida, ga wata shawara: kada ka yadda a yi maka abinci wai ga na masu aiki, wai ga na 'yan gida. A'a, a ci tare. Ka yi haƙuri, in dai har kana da arzikin aje mai aiki, to ka bari a ci abincin nan, duk abin da ka ci ita ma ta ci. Wannan shine, wannan abin shi yake sa crisis kana ta gani a nan. Da Mama Ali na nan zai gaya muku abin da ya faru wani gida. Tunda ba a sharing ɗinta, ta wahala a yi toye-toye, a yi mai da sauransu, ita kuma a ciki take dafa shinkafa kawai kila da mai, sai ta kama musu shari, ta yi fitsari ta zuba, don ta san noma ta hau ba ta cin shi. To ko don gudun haka ya kamata kai, balle ma akwai hakki. A duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa in dai har baka zauna shi ba, ma'ana ba wai baka ce yana da kwanon shi ba, to alal aqalla ya zama yana da me, ka ba shi haƙul ain. Kuma wannan haƙul ain bayan mai aiki, ko ba mai aiki wadda take cikin gidanka ba, wadda ta cincinta, kada ka ce ah to ai tafi ka ce, dama mai aiki ya ka ci abinci. Ah to ai masu aiki shari'a ma ta yi considering ɗinsu. Kai yadda aka ce ka raba cikin kaso uku, shi mai aiki ba ce ya raba cikin. Dan shi ne mai aiki. Kun san irin masu dako, idan mutum ya zama dako yake kuma bai iya, bai da wata sana'a, bai iya ci da kanshi sai dakon nan, kuma in yayi dakon nan bai iya samun abinci, ai ya aji azumi. Kun gane? To ina ga ka ce wai ai wallahi sun yi ni cin abinci. Ko wani ya ce wai masu aikin sun yi, ai dama aikin da suka yi baka yin shi, ko ba haka ba? Yini suke su yi wanki su yi me, to kana haɗa kanka da kai daga cikin mota kuma tuƙo kama ake. Mai gadinka, mai wankinka, shi ma ka bashi. Kada ka ce wai kana biyan shi abincin shi waje, as far as inda yana gidanka, kai ko ba gidanka yake ba, lokacin da yake wanki a doko a bashi. A wannan yana da amfani. So da yawa zaka ga irin gidajen da ake haka, ba a ba ma'aikata aiki a abinci. Suna ji suna ga wani abu zai zo, ko a je a yi cefane a to da shuga ne da shinkafa da mi, suna ji suna ga sai ya koma cikin ɗakin shi ya kwancin shi. A shi ba aikin da ko yake fa, shi abin da aka ɗauko shi ya wanki. Kun gane? A sosai ko ya faɗi daidai, dan cikin aikin aka ce ba a ce in an kai cefane daga kasuwa ba ka saukar da mi kaya, amma yi mashi kwanon shi ka gani. Wallahi duk inda za a kai buhun nan sai ya kai shi, kuma in ya kai shi ya gyara shi cikin sto. Sannan abincin da za a ja irin su Irish da ya zama yana lalacewa, Ba sai ka ce mai a gyara shi ba, dan ya san in ya lalace shi ma bai cin shi. Shi da kan shi zai riƙa canza mashi ƙasa in zai lalace abin nan. Amma in ba a bashi mi, wallahi babu ran shi. Yana rubewa, zai haƙurin dai warin shi kawai. Kun gane ko? Amma ba don haka kaga ai yi wa wani yi wa kai. To mutane ba su, duk wanda suke da wannan falsafa to za su gane cewa kuma ba komai ba ne in Allah azurta ka wuce nan abinci ya kamata a wuce wannan wurin. Kun gane jama'a ko? A wuce wannan wurin. To don haka mun dai ji wannan abin da hadisin yake faɗa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, amma lafazin Imam Bukhari ne wannan. To me alaka wannan hadisi da wannan babi na ciyarwa? Alaka shi shine nan an yi maganar khadimi, ashe yana da haƙƙi a kanka. Lalle ba a ce sai ka ciyar da shi daɗi ba ƙoli, amma alal aƙalla a kwatanta. Ba a ce as far as abincin gida, ƙila abin da za ka je ka fita da yara in ka yi ma kowa nashi ƙunshi da shawarma da mi, dole sai ita ma mai aiki sai an yi mata shawarma. Amma dai in ta gani alal aƙalla ɗan ɗiba a kai mata. Kun gane? Ba sai an yi mata nata ba. Mun fahimci wannan ko? Wa an Ibn Umar an annabi sallallahu alaihi wasallam qala uzzibat imra'atun fi hirra. An azabtar da wata mata saboda mage. Yadda ta yi abin da ya faru, sajanata, ta yi prison ɗinta, ta yi a sijin shine prison ko? Ta killace ta hatta mata hatta mutu. Fadakhalatin nara fiha, sai ta shiga wuta saboda dalilin wannan mage ɗin. Dalili annabi ce lahiya at'amatha, ba dai ita ce ta ciyar da ita ba, wasa qatha, ba ita ta shayar da ita ba, bata bata abinci, bata bata abin sha ba, iz hiya habasata, lokacin da ta katangance ta ta hana ta zuwa ko ina. Wala hiya tarakatha, kuma bata batta bata akulu min hashashil ardi, ta ci daga ƙwarin ƙasa ta samu abincinta. Wannan sai nuna mana cewa ashe dabba idan zaka iya killace ta, in dai kana samun mata abinci ba laifi ba ne, matuƙar dai killace wannan babu cutatarwa. Kun gane ko? Amma in baka iya, to ka batta ta je ta samu abincinta. Haka ma dabba wadda baka iya ciyarwa, muka ce ka saida ta. Kana son pet, wa'annan dabbobin gida, kuma baka iya ciyar da su, ka bar su, ka fitar da su gidanka. Mun gane? Sharaɗi na aje su su zama mamluk naka shine ya zan kana iya ciyar da su. To yanzu dabba aka faɗi wannan, ina ga wanda zaka katangance ka ce wai baka bashi abinci? Kakka ce wai yana cikin a kayan magana da shi dubu kaza na abinci shi. A wannan yan gida ne, kila gidanka ne kawai kun tafiya ku Ingila ko kun tafi babu mai zama gidan nan, sai ka ce to yanzu ga kuɗinka 30,000 albashi, 20,000 na abincinka misali. Kun gane? Babu komi dan ba mai dafa mai abinci, kuma ba a ɗauko abinci daga wani gidanka a kawo mashi. Wannan yayi bai gama abincin ba, amma yana ganin abinci ana shiga da shi ana zuba saura a abin nan, bai kamata ba. Nan har wa yau, yau dai mata za su ce na abin nan nasu, har wa yau kada ka yadda da matarka ta gaya maka ba ta dafa ma kowa abinci. Duk matar da take iya buɗe baki ta ce ba ta dafa ma kowa abinci, ƙarya take, ba ita kama ka dafa abincin nan ba, tana da mai dafa abinci. Kun gane? Kun gane language ɗin? Duk matar da za ta iya buɗe bakinta ta ce ba ta iya dafa ma kowa abinci, tana da mai aiki, ta fi ƙarfin dafa abinci. To kada ka yadda zamananci da barikanci ya ka ɗaukan ma matarka ta ce haka, sai ta ba abin nan, ko ta ba su ta ce su dafa. Kada ka yadda da wannan, ita ba za ta yi ba. Kun gane? Amma dai duka aje a dawo ya danganta da kai waye kai. Amma ni kan abin da nake ba da shawara based on abubuwan da muka gani suna faruwa yau da kullum, ɗan ƙananan shekarunmu, duka matsalolin gida in ya lalace daga namiji ne. A je a dawo da 'ya'yanka da mi da mi da sauransu, wallahi ba a zama kowa daga gyaro yaranka da mi da gidanka duka daga gare ka ne. In ka tsayu, Allah sai ya taimake ka. Yes, ana jarabtar ka ɗan adam, Da wasu abubuwa da sun fi ƙarfinka, kamar da Annabi Nuhu shi ma an jarabce shi da matar shi. Amma akwai mu bambanta ko da yaushe bambanci tsakanin jarrabawa da me da kuma kai sakaci da rauni irin naka. To don haka kada ka yadda da cewa ba a ba wani abinci. Mun gane ko? Yes. In kana da lalura wata wadda ta sa a raba maka abinci, wani sai a raba maka. Kana da ciwon shuga, Allah ya sauƙaƙa, sai ka a riƙa so ma basmati. Wanda wannan basmati ba wai ko ƴaƴanka ba, ba wai mai aiki ba, ko ƴaƴanka ba su cinta kullun kila, ko ba haka ba? To kaga wannan wata lalura ce. Amma a ko da yaushe a ce ga abincin yara, ga abincin mai aiki, to akwai hatsari. Kafin hatsarin nan akwai hakki na Allah, hakki na alhaqqul ain, ba wanda yake cikin gidanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum yayi romuwa, Annabi ya ce ya ƙara ruwanta domin ya ba makwabtan shi, matuƙar ƙamshin na kai gare su, saboda haƙ. Yanzu wanda yake makwabcinka, wai kakka ce a to ai kai kan baka da kuɗin da zaka ciyar da makwabtanka. Annabi ya ce ka ƙara nama ba fa, cewa ka ƙara ruwa. Ku duba hikimar take ciki. Kan ma ka ce a to wallahi kai dai naman da zaka iya sai kan rago ɗaya, sai Annabi ya ce ka so rago kan rago biyu ba, nan kila baka da, sai ce ka ƙara ruwa. Allahu akbar. Allah ya samu dace. To ina ganin sai mu dakata nan ko? Akwai ƙarin bayani ko tambaya? Eh, kamalan babu. Akwai? To, okay, to mun ja lokaci. Eh.
Mijin ne za a ce sake ta saki ɗaya ko kotu ce za ta saki?
To wannan shi zai kawo mu ga kadiyya ta raba aure ko saki. Kun gane ko jama'a? Abin da tashin farko da za a yi shine saki, sai sake ta. Kun gane? Inda raba aure zai zo shine lokacin da akwai dalilan raba aure na saki bai sake ta ba, to wannan alƙali za a zo shi raba aure. Kun gane? Ko kuma bai ya kai wani yanayi da bai iya ma magana. Kun gane? Ko kuma ba a san inda yake ba. Kaga dukkanin ba saki ba ne. Mene? Separation ne. Don haka malamai ke magana shi separation, in aka raba aure saki ne ko kuma ba saki ba. Wanda suka ce akan cewa saki ne, ma'ana in yanzu kun gane inda matsalar take, inda yushi ne yake, in aka ce saki ne, in kila ya taɓa mata saki biyu, yanzu aka zo aka raba aure, yanzu aure ya ƙare, yanzu ba bai aurenta, ko da yana so a dawo sai ta yi sai ta aure. Amma in aka ce ba saki ba ne, shi ke na raba aure ne, to yanzu idan ya dawo ana iya sake ɗaura aure, ba sai ta je ta yi wani aure ba. Kun gane ko jama'a ko? Kun gane bambancin ko? To don haka a nan sai a ce mashi shi sake ta, sai ba ta saki ɗaya, kada shi ƙara, shi kenan aure ta je ta yi idda ta sake auren ta ta sami ci.
Inda za ta ci abinci.
Kun gane ko? In kuma kayan ta gama idda kawai dukiya ta yi ilikin wata contract can biliyan 10, sai ce dawo. Kuna ga zai maida ta? Eh? An ya ka da ita zai maida ta. Ce to yanzu ka an dukiya ta dawo dawo.
Amma malam bata iya haƙuri.
To don haka yanzu saki za a yi, kuma ko a kotu saki ake sa mutum ya yi sai in ya ƙiya, an tilasta shi aka ce ya ƙi, dan saki ya fi ƙarfi. To in bai yi sannan alƙali zai raba aure. Kun gane ko jama'a? Kun san inda abin da sa saki ya fi ƙarfi? Saki saki ne no mata hau. In ka sake ta ba wani appeal. Kun gane? Amma separation fa kana appeal ka in baka yadda ba ko? Amma saki shi kenan an gama. To don haka sai a ce ma to gashi based on kaza da kaza ka rabu da ita. Sai ce ya sake ta. Ina shi ne magana ko? Wa alaikum salam.
Akwai kamar issue na cewa.
Samu matsalar ciyarwa da yawa.
Na'am.
Kuma shi mijin ya san cewa yarinyar ta fi mijin don da misali mahaifinta ya wasu ci ba a je zuwa kotu. Bai so a je kotu a cikin gidan shi saboda wata matsala.
Okay, in akwai wata matsala da na ciyar bai son aje kotu.
Uban matan ya rasu. Amma ya bar wasu ci cewa baya son yarsa ta je kotu akan maslaha ta aure. To mijin ya san haka. In an ce ya sake, sai ya rubuce, zai aiko takarda, sai ya rubuta sunan shi kawai ce sai ya To wannan sai tambaye, sai ce ba saki ba. Amma lokacin da za a ce ya sake, zai rubuta takarda. Sai ya statement sai
Wato yana ta wasa da su.
Lokaci mai tsawo kafin takardar ta zo kuma sai ya ta sa sunan shi ciki kawai sai
To a wannan situation na farko wasilci ba dole ne zartar da shi ba. In akwai cutarwa ko akwai wani dalili na ba sai an zartar da wasilci ba, to ba sai an yi shi ba. Ana son cikin biyayya da da'a da respect da zaka ba wanda ya rasu shine ka zartar da wasiyar shi. Kun gane? Amma in wasiyar shi akwai wahalsuwa ko akwai sabo, to shari'a ba ta yadda da ka zartar da wannan ba. Misali, ina son in ma muqaddima ne kan harin. Ina haƙuri mun ɗauki lokaci yau har da minti 20 ko? Misali, mutum ne ya yi wasu ciye idan ya mutu, duk inda ya mutu duniya a kawo shi gida ne a binne shi. Kun gane? Yanzu sai ya mutu Ingila, kuma abin da ya bari gaba ɗai bai isa, ko kuma gaba ɗaya abin da ya bari iyaka abin da zai abin ga jigilar a maido da shi gida a abin da nashi kuɗi sun ƙare. To yanzu wannan duk yadda ake son a zartar da wasiccin shi, shari'a ta yi recommend mana na kai mashi haka. Kun gane ko? Kun ga wannan na me ya shigo ciki? Wahalsuwa ko? Wahala. Na haramun, mutum ya ce in ya mutu, kun gane, a yi grand abin nan reception lokacin binne shi. Lalle yana da kyau ka kyauta ka zartar da abin nan na wasiyar mahaifinka ko wani naka. To amma a nan hakkin Allah ya fi, akwai haramun, don haka ba za ka yi ba. Kun gane? Ko a ce shi wasicci in ya rasu a ya ba da wasiya ta wanci ta auri wani, ita kuma ba ta son shi. In so samu ne, yan akwai da za a yi ta mai biyayya ta auri wani nan da babanta ya ba da wasiya, amma fa ba dole ba ne sai ta auri wanda ba ta so. Kun gane? To a nan ma shi ma wasicci da ba mahaifin ya ba da, kila ka kun gane mukaddima ko na cewa kada a je kotu, shi ma yanzu tunda ya gane ya yi abin nan capitalizing on wannan abin, shi ma sai a je kotun kuma bata saba wa mahaifinta ba, sai a je saboda wahalsuwa da take abin nan. Bal ma akwai ƙa'ida ta shari'a wadda idan mutum ya yi abu aka ce sai a yi mashi mu'amala, al-mu'amalatu bi naqidil amal. Idan mutum ya yi capitalizing on wani abu, kun gane, sai a yi mashi mu'amala da abin da yake ganin ba zai yi ba. Kun gane ko? Aljaza'u min jinsil amal. Sai ya zama akwai ƙa'ida kuma ta uku. Kaji ƙa'ida biyu na kama ko? Al-mu'amalatu bi naqidil qawl. Mu'amala ta biyu, aljaza'u min jinsil amal. Na uku shine idan mutum ibtalul hiyal, ƙa'ida ta bata, duk mutum yana ƙoƙarin shi amfani da wata hanya, kun gane, to shari'a ba ta yadda da wannan, sai a ɓata wannan, ba a yadda da wannan ba. Misali, mutum ne a ya jawo wata rashin lafiya dan ɗaya ya sha ruwa, kun gane ko? To To yanzu aka nuna bai lafiya, za a yi cewa ɗin zai aje azumi, amma ya san ya yi sabo. Kawo mana misali da mutum zai iya amfani da wata dubara don ya cimma wani abu.
Sai tafiya.
Eh?
Tafiya.
To, ita ma tana ciki. Kun gane ko? Wannan ma yana cikin ibdalil hiyar, ya tsire babu tafiya ta abin da ya ji wani kawai zai tafi dan ɗaya shi aje azumi. Wani ina za ka Kaduna ko? Bari in raka ka. Dan ɗaya shi aje azumi. Kun gane ko jama'a? To wannan ƙa'idojin ko nan muka tsaya guda uku, to ya halatta ta je kotu domin a ƙwato mata me hakkinta. Sannan wannan hakkinta ne, ba hakkin mahaifinta ba ne. Kun gane ko? Ku duba wadda mahaifinta ya auratar da ita ga wanda ba ta so. Ta kai ma annabi ƙara, annabi ya ce a raba auren. Ya kira mahaifinta. Sai ta ce ta yadda da zaɓin mahaifinta, amma dai tana son san cewa wannan hakkin su ne. Kun gane ko? Matan zamani suna yawan amfani da wannan. To ina ganin sai mu dakata a nan jama'a. Ko? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.